In baka taɓa ganin sirrin samun kuɗi ba, na san dai in kai mabiyin wannan tasha ne ka taɓa ganin sirrin samun kuɗi ba shakka cikin sirrikan da muka bayar. To amma idan mutum yana tantama akan irin tasirin da Allah ya sanya a jikin ganyaye da kuma irin alaƙar da take tsakaninsu da wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda in an haɗa da su ake ganin jalabi a tashi samu wanda baka zata ba, to mutum ya haɗa wannan abin da zan faɗa, ya haɗa ya bi tsarin da zan faɗa ya je ya haɗa. Irin wannan namu ne na gida alaji, yawwa namu ne na gida, mu muke haɗa abun mu muyi amfani da shi. To amma kawai lokaci yayi da mutum shima ya haɗa da kansa ya gani ya jarraba. Duk abin na Allah ne kuma kowa rabonsa zai ci, ba wanda zai ci rabon wani. Eh, ba wanda zai ci rabon wani. Dan haka shi yasa muke ba da kowa ma ya je, kowa zai samu rabonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wa kowa arzikinsa, ba kuma wanda zai ci arzikin wani. Eh, amma dai in dai kana tantaman tasirin da Allah ya sa wa waɗannan shukoki da alaƙarsu da turaruka da kuma alaƙarsu da mu, to ka jarraba wannan ka gani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Ka samo ganyen garafuni. Garafuni hatsabibin ganye kenan, hatsabibin ganye, amma dai ba zancen sa za mu yi ba. Ka samo ganyen garafuni gwargwado, ka samo furen tumfafiya, hatsabibiyar bishiya kenan. Tumfafiya, ganyenta, furenta, sassaƙenta, saiwarta, kaucinta kam, kaucin tumfafiya, duk kowane abu wannan ba wani abu da ba a aiki da shi. Ita ma hatsabibiyar bishiya ce, amma ga ta nan a Afirka malam ara ko ina ga ta nan, amma alherin tumfafiya Allah ya yawa da shi. To ka samu garafuni, sai ka samu furen ba ganyen ba, fulawar da take ɗan fitowa akan tumfafiya. To sai ganyen kwakwa, uwar albarka kenan, ganyen kwakwa uwar kwatsa 'ya'ya. Sai ka samo ganyen rimi, eh, saraki kenan, ganyen rimi saraki kenan. Wannan ganyaye guda huɗu, garafuni, tumfafiya, kwakwa, rimi. To shikenan sai ka samo su, a busar da su. In busassu ne kuma shikenan sai a dake su, a haɗe su, a dake su, ko a dake daban-daban sai a haɗa. Eh, wani malami na a Kaduna yana fifita cewa a dake daban-daban sannan a haɗa. Eh, to wasu kuma suna ganin duk a dake a haɗan ma duk ɗaya ne. To in aka dake irin dakan hayaƙi, to sai a samu mai rubutu, sai a sa ya rubuta inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Haƙiƙa wannan wallahi arzikin mu ne kuma ba zai ƙare ba. Wannan ayar abin da take faɗa kenan. Sai ka sa a rubuta maka ita ƙafa 1111. Idan aka rubuta maka, ai kashe kenan. In aka rubuta ta sai a wanke. In aka wanke sai kai bismillah ka sha, sai ka ɗan rage madaidaici. In ka rage madaidaici sai ka yayyafa shi a garin ganyayyakin da ka daka, sai ka yayyafa musu shi, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa da kyau. Sai ka samo turaren sandal na ruwa, alƙalin goma na ruwa, dama na ruwa ne shi, sai turaren da ake ce ma sasarobiya. Wannan turarukan guda uku sai ka samo, sai ka ɗan zuzzuba a cikin shi wannan hayaƙin, sai ka cakuɗa. Ya haɗu.
Ya haɗu. Kawai Alhaji, in kai wanka ka fito daga wanka, ko Hajiya kika fito daga wanka, to sai ki turara jikinki ko ka turara jikinka kana karanta inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, da niyyar Allah a zubo min arzikin da ba ƙarewa. Kullun kakkai fashi, sai ka ƙarar da shi gwargwadon yadda ka haɗa. In kwana 30 yayi ma, kadda ya gaza maka kwana 30. To za ka yi min addu'a. Ma'assalam.